Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Tare da sallama mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da haɗu a cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta, wanda yake tafa da ra'ayi na 'yan siyasa kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama ba tare da ƙetare iyaka ba. Sunana Adam Suleiman Muhammad a wannan lokaci da zamu gabatar da shirin tare da taimakon abokin aiki.
Masu sauraro, Salisu Baffayo ke muku lalle marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta.
Sai a biyo mu domin jin yadda shirin zai kasance. To Salisu, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, Adamu.
Ina ga kai tsaye mu yaye labulan shirin da hukuncin da kotun koli ta zartar da shi a ɗazun nan a wannan rana ta Juma'a, wanda ta ba da umarni ga shi babban bankin ƙasa na CBN da ya janye batun wancan amfani da sababbin kuɗi na takaddun naira.
Idan ka so ka ce ta ba da umarnin cewa a ci gaba da amfani da tsoffin kuɗaɗe, takardar naira 1,500 da kuma naira 500 ko kamar yadda waɗannan gwamnoni uku suka fara shigar da ƙara gabanta, wato gwamnan jihar Kaduna da na Kogi da kuma na jihar Zamfara.
A hukuncin da ya yanke a wannan rana ta Juma'a, mai shari'a Emmanuel Agim ya ce sahalewar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wa CBN na janye takaddun wancan tsofaffin kuɗi ba daidai ba ne ba.
Ka san manyan alƙalai ne guda bakwai suka zauna akan wannan shari'a, wadda kuma a iya cewa a yanzu haka gwamnonin sun yi nasara, musamman idan an yi duba da hujjojin da ita kotun kolin ta yi la'akari da su wajen yanke wannan hukunci.
Kasan tun a baya, Salisu, su waɗannan gwamnoni daga cikin abin da ya sanya suka garzaya domin ƙalubalantar wannan mataki na shi gwamnan babban bankin ƙasa, sun bayyana cewa akwai kuka da ƙananan na ƙasa suke bisa wannan hali na canjin wannan kuɗi ya haifar, sakamakon ana ganin kamar sababbin da aka ce an buga su ba su yi wadatuwar da za su iya gamsar da al'umma na ƙasar nan ba. Wanda hakan suka kalle shi a matsayin kamar wata hujja ce da za ta zubar musu da ƙuri'un da suke gani waɗanda za su zaɓi jam'iyyarsu ta APC a wancan lokaci kamar yadda suke bayyana.
Idan ma dai hakan ne ko ya ne, kaga ai wannan hukunci an zartar da shi ne bayan samun nasarar jam'iyyar APC, wanda dama su ne suka koka ai, wanda suka ce dama an yi ne domin a daƙile
nasarar shi Bola Tinubu ba.
Wanda kaga yanzu a iya cewa kusan magana ta zo ƙarshe kenan. Kotun ta ce a ci gaba da amfani da waɗannan tsoffin kuɗaɗe har zuwa ranar 31 ga watan Disamba, wato ƙarshen wannan shekara kenan da muke ciki. Akan wannan batu.
Akwai Honorable Yusuf Suleiman Babangida Dawo Dawo, ɗan majalisar jiha mai wakiltar al'ummar ƙaramar hukumar Gwale a zauren majalisar dokokin jihar Kano.
Kuma ango a cikin jam'iyyar APC mai mulkin jihar Kano ba.
Wanda yanzu kana jiya ana ta jin amansa.
Wannan canjin kuɗi ya tsaye wa duk ɗan Najeriya a zuciya kuma ya jefa Najeriya da 'ya'yanta cikin wani mawuyacin hali. Amma gashi cikin yadda Ubangiji a yau kotun koli ta yi hukunci, ta ce a ci gaba da hada-hada da amfani da tsofaffin kuɗi har zuwa ƙarshen shekarar nan. Babu shakka dole mu gode wa Allah kuma dole mu jinjina wa gwamnoninmu waɗanda suka tsaya suka dage suka shigar da wannan shari'a har wannan abu ya tabbata. Wannan kunci da wahala da aka shiga sakamakon canji, gashi tun ba a cika sati ɗaya da zaɓen Bola Ahmed Tinubu ba, Allah Ubangiji ya kawo wa 'yan Najeriya sauƙi. Kaga wannan yayi nuni da cewa alkhairin da muka roƙa shi Allah ya tabbatar mana, dan gashi mun fara gani. To cikon wannan alheri shine a zaɓe na kwana 8 masu zuwa mu fito kwai da kwarkwata mu kaɗa wa jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya ƙuri'unmu, mu zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Alhaji Murtala Sule Garo a matsayin gwamnan jihar Kano. 'Yan takarkarinmu na majalisar jiha guda 40. Wannan za ta sa wannan alkhairi da muka samu ya tabbata, domin za mu sama wa Bola Tinubu abokan ayyukan raya ƙasa tare.
Dan majalisar jiha mai wakiltar al'ummar ƙaramar hukumar Gwale a zauren majalisar dokokin jihar Kano, Honorable Yusuf Suleiman Babangida Dawo Dawo.
Akwai Tasi'u Salisu, wanda shi ma ya zo cike da murna kan yadda al'umma suka fito suka zaɓi 'yan takararsa a jam'iyyar APC, musamman ma shugaban ƙasa, tare kuma da fatan idan zaɓen gwamnoni ya zo al'ummar su sake kwatawa.
Taya kana muna yadda suka fito kwansu da kwarkwatar suka zaɓen mana Bola Tinubu da Shettima a matsayin shugaban ƙasa. Wannan babban al'amari ne da ya burge ni. Ina godiya a gare su baki ɗaya a matsayin ɗan siyasa ba ɗan jagaliya ba.
Me ya burge?
Abin da ya burge ni na farko, an yi addu'a ka tata iyaka cewa Allah ya mana zaɓi na gari, kuma sai Allah ya sa wanda aka zaɓa yanzu Ahmed Tinubu ne. Saboda haka Ahmed Tinubu zaɓin Allah ne, kuma duk wanda ya ji ba haka ba bai istighfari. Na biyu kuma, wannan ya nuna cewar mun yarda mu 'yan arewa ne. Idan Allah ya sa muka yi mulki, sai mu ba 'yan uwanmu na kudu, ƙasar mu ta ci gaba, ta ɗinke, mu samu ci gaba.
Ina kake ganin hakan zai kawo ci gaba, musamman ga mu nan yankin namu da ake gani muna nema mu zama kurar baya?
Ai ba magana kurar ba, saboda kullum in ka duba kanka to ka duba wani. Ƙasar tamu ce dukanmu, ba wani wanda yake da can ko nan, duk tamu ce, a haka muke a tsarinmu. Saboda haka idan muka yi arewa suka taya mu muka zaɓi Buhari, yanzu kuma mun taru mun haɗu mu taya su su zaɓi Tinubu, Tinubu tare da Shettima.
To fitar Tasu'u Salisu bakin zuwa babu wuya sai ga SA Ahmad Dauda Lawan, wanda yake bayyana cewar zaɓar Nasiru Yusuf Gawuna da Garo wata amsa ce da take bayyana cewar za a ɗora musamman dangane da ƙwarewarsu a fannonin ci gaban rayuwar al'umma.
Muna kira ga al'ummar jihar Kano su fito ranar zaɓe su zaɓi 'yan takarar mu na jam'iyyar APC da Nasiru Yusuf Gawuna, ɗan takarar gwamnan jihar Kano, domin kowa ya riga ya san cewa Nasiru Yusuf Gawuna mutum ne wanda a duk duniyan nan aka ce shine gwamnan ka ba za ka ji ɗar ba, zai fitar da jihar Kano kunya. Duba da yanayin gogewarsa, domin tun daga gwamnatin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso har zuwa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau, wannan bawan Allah ya yi aiki a cikin wannan gwamnatin. Kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya yi shugaban karamar hukuma, ya yi kwamishinan gona, sannan yanzu shine mataimakin gwamna. Kuma ina mai tabbatarwa al'ummar jihar Kano ya san mutuncin malamai, ya san mutuncin attajirai, ya san mutuncin al'ummar jihar Kano. In Allah da idan Allah ya ba wa Nasiru Yusuf Gawuna dama ya zama gwamnan jihar Kano, za a dora ne akan aikace aikacen alkhairi da mai girma gwamna yi, sannan duk abubuwan da aka san na matsala ne za a guje su, za a gyara, domin ba abin da za a ce babu matsala.
So kake kace sauran abokanan takararsa a sauran jam'iyyu ba su da irin wannan nagarta?
Ko da akwai, mai girma dubuti gwamna yana daga nagarta, domin al'ummar jihar Kano sun yarda da shi, an gwada shi al'amura da dama, musamman lokacin da ya shugaban karamar hukumar Nasarawa, an zaɓe shi ya fitar da al'umma yankin nan kunya. Haka muke tabbatarwa in Allah ya ba da Nasiru Yusuf Gawuna za a samu gwamnan da ba taɓa yin irin shi ba a faɗin jihar Kano.
To Adamu, ba wai ga mai bawa gwamnan Kano shawara akan harkokin ayyuka ba, wato Comrade Ahmad Dauda Lawan, shi ma tsohon kwamishina Musa Ilyas Kwankwaso, kuma tsohon ɗan takarar majalisar tarayya a Kura Madobi da Garun Malam.
Shi ma makamancin irin wancan kalami ne ya zo inda yake yin kira ga al'ummar jihar Kano da ma 'ya'yan jam'iyyarsu ta APC da su fito su zaɓi 'yan takararsu na jam'iyyar tare da ɗorawa daga inda aka tsaya.
Kowa ya kamata ya jajirce, ya tsaya a gindin akwatinsa, ya bi ta mazaɓa, ya bi ta local gamman, ya tabbatar bai ba da wata ƙofa ba, domin muna da al'ummar. Kuma duk abin da ake so a yi, mai girma gwamna da jam'iyya da Gawuna da Garo da dukkanin shugabanni sun yi mana. Ya kamata kowa ya jajirce ya fito, a daina zancen wane ya yi laifi ko wane bai kaza ba. Wannan takau ƙoƙari ake ga abin da aka yi ya faru, wanda ya faru ya wuce, yanzu na gaba ake da buƙata. Zaben Gawuna da Garo, kowa ya fito ya jajirce, ya tsaya a gindin akwati, ya tabbata abin da aka jefa shi ya tabbata. Kuma in an jefa ba a samu wata ƙofa ta magudi ba, da yadda Allah za a ci zaɓe in Allah ya yarda. Kuma dama haka jarabawa take, duk sanda ka same ta ka yarda da ita, domin zaɓin Allah shine fiye da kowanne. Kuma muna da kyakkyawan zato Allah zai ba mu gwamnatin jihar Kano kamar inda Allah ya ba mu gwamnatin tarayya, duk da abubuwan da aka yi ta yi a baya. Kuma na so mu tabbatar da al'ummar jihar Kano za mu sake jajircewa, ba abin da ya karya gwiwan mu, fitowa za mu yi mu jajirce mu tabbatar cewar an yi nasara a wannan zaɓe.
Tsohon kwamishina kenan a jihar Kano, wato Honorable Musa Ilyas Kwankwaso.
To har yanzu dai muna cikin gidan jam'iyyar ta APC, inda za mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Dala domin ɗaukan kalaman SA Abdulaziz Ilu Dambazau, wanda ya shigo yana yin kira ga jama'ar ta ƙaramar hukumar tasa da su fito su zaɓi jam'iyyar su ta APC domin ci gaban da al'umma suke buƙata na ayyukan alkhairi da gwamnatinsu ta gabatar.
A madadin jagororin jam'iyyar APC gaba ɗaya na ƙaramar hukumar Dala, a kan su fito ranar Asabar 11 ga watan 3 2023 su kaɗawa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo a matsayin su na 'yan takarar gwamnan jihar Kano. Domin Nasiru Yusuf Gawuna ya zauna da mai girma gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau lafiya, ya aiki da shi, ya zauna da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya aiki da shi lami lafiya, ya zauna da Khadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shi ma gashi suna aiki lafiya. Mun tabbatar cewar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai kawo aikin da ba a taɓa tunanin.
Jihar Kano. Mutum ne mai amana wanda ya san darajar mutane manya da yara, shi kuma shi ya yarda da kaddara da kansa yake cewa Allah idan mulkin na alheri ne a tare da shi Allah ya bashi, idan kuma ba alheri ba ne Allah ya ba wanda ya dace. Ina tabbatar maka da cewa duk 'yan takarar nan ba wanda zai maka irin wannan addu'ar, domin duk ɗan takarar da yake jihar Kano na gwamna to babu wanda ya dace kamar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Yayi aiki a karamar hukumar Nasara ya kawo ci gaba sosai, yayi kwamishina ya kawo ci gaba sosai, gashi a mataimakin gwamna ma ya kawo ayyuka na alkhairi. Abinda zai dora kenan idan ya zama gwamnan jihar Kano.
Yayin da SA Abdulaziz Ilif da Bazau ke wannan batu, Adamu can daga jam'iyyar PDP babbar mai hamayya akwai Alkali Sunusi wanda ya zo yin kira ga al'ummar jihar Kano su yi dafifi a ranar zaɓe wanda za a gabatar ranar 11 ga watan Maris ɗin nan akan su zaɓi Sadiq Aminu Wali, musamman ma da a yanzu haka kotun koli ta tabbatar masa da takararsa ta gwamnan jihar Kano.
Abin da nake kira ga jama'a Kano, musamman ku matasa, ƴaƴana, ɗalibai na, ku fito ku yanke hukunci. Ba ku ba jam'iyyar nan guda biyu, ba ku ba NPP masu tunanin wato sulwuntar da dukiyar mutane ne, ba ku ba APC ta san tsarin mulki ba na dimokuraɗiyya, ba ta san tsarin mulki na zamantakewa ba, ba ta san yadda ake tattalin arzikin ƙasa ba. Ku fito ku zaɓi PDP. PDP Sadiq
Amma ba ka ganin an yi yunwa halin kowa ya fito, ku da an riga an auna nauyin ku a jihar Kano an gani?
Ah, waya wannan nauyin mu?
Al'ummar jihar.
Da suka yi me? Ai waɗannan a'a, ai za su zaɓa PDP ke ga maka nan gaba. Wannan zaɓen za a yi na gwamna domin shine solution ai. Dama na shugaban ƙasa ai a can sama yake ai. Amma idan kuna so muna da ruwa muna. Yanzu wannan ƙuri'ar da ainihin matasa suka sa ta zama west tasu miliyan 1. Ku wallahi matasa kun daka ta mai jahula, kun yi asarar bot ɗin ku miliyan 1 sirfan.
Amma me isa naku gwanin ake ganin a yadda ya ƙare da 'yan ɗaruruwa?
Sabili da ainihin an mana sama da faɗi, mu muka ci zaɓe, ba mu da gwamnati, amma da muna da gwamnati da mun ci zaɓe, mu muka ci zaɓe ai. PDP ce ta ci zaɓe a duk inda ka na.
To sai dai za a iya cewa kalaman Alkali Sunusi daga jam'iyyar PDP ya sha bamban da na Ibrahim Ma'azzan Sanata daga jam'iyyar NNPP, wanda yake bayyana cewa al'ummar jihar Kano su yi watsi da dukkan wata yarfe da ake ƙoƙarin a gogawa 'ya'yan jam'iyyarsu.
Musamman ma a batu na takarar gwamnan jihar Kano da na 'yan majalisun dokoki a jiha.
Suna ta ba wa mutane tsoro akan idan Abba ya zama gwamna kaza da kaza da kaza da kaza. Wai kuna nufin mutanen Kano ba su san Abba ba? Abba fa shine Abba dan gidan Kabiru Jikan Yusufa, wanda ya ci gwamna a shekarar 2019 da Gawuna da Garo suka je gama aka yaga sakamakon zaɓe. Abban nan shine project na Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda idan ya zama gwamnan Kano zai yi aiki irin wanda Rabi'u Musa Kwankwaso yi. Kamar yadda Gawuna ya yi rantsuwa ta kafara cewa in ya zama gwamna zai aiki irin na Ganduje. To kaga yin zaɓi ya rage ga Kanawa, ga duhu ga haske, ga cuta ga waraka, su za su tantance su ga cewa shin salon mulkin Kwankwasa suke buƙata, to ga Abba, shin salon mulkin Ganduje suke buƙata, ga Gawuna.
Amma sun ce suna tsoron Abban nan idan har ya tabbata zai kasance mai biyayya ne ga tsagin Kwankwasiya kadai, sabanin shi Gawuna da yake cewa zai ɗauko ayyukan Kwankwasa ya ɗauko na shekaru ya ɗora akan da Ganduje.
Idan Abba zai biyayya ga abin da Kwankwasa ya ce masa muna maraba, domin mun tabbatar Kano ba za ta ci baya ba.
Ba zai duba alheran raguwar gwamnonin da suka gabata ba.
Mutanen Kano fa sun riga sun gama yanke hukunci.
Ibrahim Ma'azzam Sanata a jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, kuma wanda yake zaman shugaban masu magana na jam'iyyar a kafafen yaɗa labarai.
a kafafen yaɗa Haka tafi tafi sai mu tafi kan
Kabiru BBC Dala daga cikin gidan jam'iyyar PDP ba.
Jawabi yake yayin da yake ganawa da shugabannin ƙungiyoyi magoya bayan Malam Ibrahim Shekarau, Sardaunan Kano, kamar yadda ya saba.
Dole mu yi godiya ga jagoranmu mai girma Sardaunan Kano. Daga wannan rana irin ta yau mun yi wa kanmu alkawari za mu ɗauki tallan mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, mutumin kirki wanda dama ɗan gidanmu ne, tare muka taho, duk wata mu'amala ta siyasa da aka yi tare aka yi, mun gamsu mun yadda mutum ne mai mu'amala, mutum ne wanda idan jihar Kano ta same shi a matsayin gwamnan jihar Kano mun tabbatar da za a yi ayyuka kuma za a taimaki al'umma, kuma mutane za su samu walwala da izinin Allah. Wannan taro da muke matakin Kano ta tsakiya za mu kewaya duk zone ɗin nan domin mu gana da shugabanninmu, kuma tafiya ɗaya ce za mu ba da gudunmuwa domin a kai ga nasara. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Alhaji Murtala Sule Garo su zama zaɓaɓɓun gwamna da mataimaki a wannan jiha mai albarka.
To na ga Salisu, daga kalaman na Kabiru BBC Dala mu tsallaka jihar Jigawa domin ɗaukan kalaman Najib Danjuma Roni.
Coordinator ne shi a ƙungiyar Gobe ta Allah ce Santurakin Dutse.
Ƙungiyar da take ƙarƙashin Alhaji Adamu Indallahi ba.
Ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP ba.
Magana ce dai da yake yi ta fatan ganin Mustapha Sule Lamido ya zama musu sabon gwamna a jihar su ta Jigawa.
Magana ake ta Dr. Mustapha Lamido wanda zai mulki jihar Jigawa babu bangaranci. Al'ummar jihar Jigawa, matasa, kira muke gare ku a fito a tsaya kwai da kwarkwata. Yanda aka fito aka yi zaɓe, wasu yankunan suka yi a ringizo, wasu yankunan kuma muka fito da ƙarfin ikon Allah, Allah ya kwata mana. To yanzu ma ba kwanciya za mu yi ba. Al'ummar jihar Jigawa Santuraki suke ƙauna. Jihar Jigawa da ake a yau, ma'aikatan gwamnati ba daɗi suke ji ba, ɗalibai da ke karatu a secondary school ba daɗi suke ji ba, na higher level ba daɗi suke ji ba, ɗaliban da ke karatu a jami'o'i ba daɗi suke ji ba, ƙananan ma'aikata ba daɗi suke ji ba, talakawa ba daɗi suke ji ba, manoma ba daɗi suke ji ba, makiyaya a jihar Jigawa ba daɗi suke ji ba. Gwamnatin da ake a yanzu ta yi fatakali da komai, ta ɓata komai, ɗan talaka baya gabanta, kai karatun ma ka ƙi karatun ma, babu aikin yi a jihar Jigawa. Wai lamba biyun jihar suke son su gwada mana, ba mora al'umma, babu wanda zai mana siyasar yanki. Za mu zo mu yi gwamnati bisa ɗaukan matasanmu, mu cike guraben aiki da ya kamata mu ɗauka mu cike.
Ba wai ga iya Najib Danjuma Roni ba daga ƙungiyar Gobe ta Allah ce, shi ma Lawan Na'ama gyaran ya ɗan jam'iyyar APC daga nan jihar Kano da ya leƙa jihar ta Jigawa.
Magana yake a madadin Bala To da kuma Bala Idi Kazaure da ya ce sun umarce shi akan ya sanar da al'umma kan muhimmancin zaɓar 'yan takarar gwamna a jam'iyyar APC jihar Jigawa.
Mai girma Bala T.O. Hadeja da shi da Bala Iti Kazaure ya ce mu tallata Malam Umar Namadi Dan Modi da shi da Aminu Usman Gumel, da yarda Allah shine gwamnan jihar Jigawa 2023. Saboda haka waɗannan mutane masu jibinta al'amuran mutane, mutanen jihar Jigawa local government 27, ku sha kurumin, za ku sha roman demokuraɗiyya, duk abin akwai da matsi duk za ku murmure yanzu.
Mutane sun ce bana cancanta za su duba su zaɓa, ba wai jam'iyya ba.
Ai cancanta su ne mutane masu mutunci. Malam Umar Namadi da Aminu Usman Gumel, waɗanda suka sa mutallan mutane ne masu mutunci. Yanzu kamar Bala T.O. Hadeja, chairman ɗin Hadeja, mutum ne ya san darajar ya riƙe amana Badaru Abubakar, kamar Bala Idi Kazaure, irin su Kabiru Hassan Sugungun, waɗannan mutane ne karimai masu mutunci.
Kafa ka manta mutane suna kuka jam'iyyar APC ta sa su a wani mawuyacin hali daga sanda ta kama mulki zuwa yanzu.
Yanzu ba jam'iyya ake ba, mutum ake yi. Malam Umar Namadi Dan Modi mutum ne wanda isan darajar al'umma, kuma za su ga gwamnati wacce ba a taɓa yin irin ta ba.
Lawan Na'ama Gyaranya daga siyasar jam'iyyar APC jihar Jigawa, wanda kuma har yanzu dai muna Jigawar, inda za mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Garki domin ɗaukan kalaman Muhammad Nasir Garki.
Godiya yake a madadin shugaban ƙaramar hukumar Garki, musamman ma ga mutanen da suka yi dafifi wajen zaɓar jam'iyyar APC a zaɓen da ya gabata.
Madadin zababben shugaban karamar hukumar mu ta Garki, Alhaji Honorable Mudassir Musa, kasancewar yadda aka fito aka yi zaɓe a jihar Jigawa, musamman karamar hukumar Garki, birni da ƙauye, karkara, Fulani suka fito suka kaɗa ƙuri'a yadda ya kamata, yana jaddada godiya da fatan alkhairi ba za ta ƙare ba. Insha Allahu rabbi za a fita kunyar al'umma irin ƙoƙarin da aka yi, kuma yana jawo hankali in jam'iyyar APC tamu mai albarka da su ƙara fita ranar da za a sake zaɓen gwamna da ɗan majalisar jiha, domin dan Mauɗi mutum ne mutumin arziki, ya zo shi ne domin ya ci gaba da jihar Jigawa tare da ɗan majalisar mu na ƙaramar hukumar Garki, Honorable Audu Ila, wanda kullum ba shi da buri illa ga an samu ci gaba. Yana wa mutane albishir cewa lalle akwai abubuwa na alkhairai da wannan gwamnati za ta aiwatar insha Allahu. Saboda haka yana jawo hankalin mutane lalle lalle a fita a kada ƙuri'an nan, kada a wasa. Yan adawa muna jan hankalin su da su ma su yada ƙwallon mangwaro su huta da kuda, su dawo tafiyan nan, domin tafiyan nan tafiyan nasara ce. Ga sama har ƙasa gashi nan Allah shi zaɓe, kaga ai ba zancen an share.
Muhammad Nasir Garki daga jam'iyyar APC a jihar Jigawa.
To daga jihar Jigawan, Adamu, mu sake karkato da akalar shirin zuwa nan jihar Kano kuma mu ɗauki saƙon Usman Dan Almajiri.
Wanda ya zo yana tabbatarwa da al'ummar jihar Kano cewa har yanzu takarar Salihu Tanko Yakasai tana nan daram, ba kamar yadda wasu suke neman yarfansa da cewar ya janye ba.
Ma'ana yana nan a matsayin ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PRP.
PRP.
Gaya wa al'umma cewa Honorable Salihu Tanko Yakasai yana nan zai yi takara. Jam'iyyar PRP karanmu ya kai tsekon da cewa mu ne za mu lashe zaɓe a jihar Kano da yardar Allah. Shi ya saka mutane suke yama ɗiɗin cewa Honorable Salihu Tanko Yakasai ya janye daga takarar da yake yi. To a'a, ba haka ba ne. Salihu Tanko Yakasai yana nan yana takara a jam'iyyar PRP mai alama ɗan mabuɗi, saboda shi ya tsayar da kansa takara domin ya ceto jihar Kano. To bai janye daga takarar da yake yi ba, yana nan yana takara, zai kuma shiga.
Ga zaɓe da yardar Allah. Ina kira ga al'umma waɗanda suke goyon bayan Honorable Salihu Tanko Yakasai na jam'iyyar PRP mai alama dan mabuɗi su fito su dangwala masa ƙuri'a ranar 11 ga wata. Da yardar Allah za mu lashe zaɓe, babu gudu babu ja da baya. Da 'yan majalisar jiha gaba ɗaya a fito a dangwala PRP sak PRP duka, da yardar Allah za mu lashe zaɓe.
Yayin da Usman Dan Almajiri daga jam'iyyar PRP ke ganin cewa har yanzu takarar Salihu Tanko Yakasai na nan, shi ko Abbas Sarkin Yaƙi daga jam'iyyar APC na ganin zaɓin Gawuna Garo shine mafita ga Kanawa, musamman idan har ana batu na ci gaban al'umma a takarar gwamna kenan.
Ina kira da mutanen jihar Kano ranar Asabar ta sama su fito da sassafe su zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, saboda mutum ne mai mutunci. Shi daman ba ramuwar gayya zai zo jihar Kano ba. Ina gaya mutanen masarautun nan, kai ku kuskure ku zaɓi Abba Gida Gida. Dalili, in ya zo daman sun faɗa a kamfen ɗinsu za su rushe masarautu. Ina gaya 'yan kasuwa, inda aka samu ci gaba ake gine, ake gine-gine, guraren da ake shaye-shaye da ake sace-sace yanzu duk an raye wajen ya zama birni. Amma mutanen nan suna ta faɗa ba ci gaban jihar Kano ne a gaban su ba, so suke su mai da jihar Kano baya. To mutanen jihar Kano kullum maganar da suke yi za su mai da jihar Kano baya. Daman Dr. Rabiu Musa Kwankwaso mun gaya ma takarar ka iya Kano ce, an tabbatar da Peter Obi ma ba sa'an ka ba ne, ya fi ka ballantana Tinubu. To mutanen APC ku fito da sassafe ku zamu jam'iyyar APC. Can shekarar zaɓen da ta wuce a Sokoto sai da jam'iyyar APC ta cinye sanatoci da 'yan majalisa kaf, amma a zaɓen gwamna PDP ce ta ci. Mun san yanzu zaɓen nan da za yi dole alƙalma za ta cinye, ballantana mun taka rawar gani, mun ci sanata, mun ci 'yan majalisu.
To da kalaman na Abbas Sarkin Yaƙin Ganduje za mu ɗauki kalaman SA Umar Mai Rice, wanda ya shigo yana yin kira ga gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan ya rushe jagororin jam'iyyarsu ta APC da ke faɗin ƙananan hukumomi 44. Ko me ya zafi haka?
Ga Umar Mai Rice.
Mai girma gwamna, gwamnati ta gaggauta fitowa ta ba da sanarwar ta rushe waɗannan alƙalan dakalin waɗanda ake kira da jagorori na 44 local government. Za ka ga yadda za a birdi ba da dadamu, za ka ga yadda talakawa na ƙasa 'yan dangwale 44 local government za su fito su yi wa jam'iyya aiki. Amma waɗannan mutanen, wallahi zargin da muke, babu wanda ya ka jam'iyyar APC sai su. An yi zargin gwamnati ta ba da kayan abinci, ta ba da atamfofi, 'yan takarkaru sun fitar da kuɗi malala gashin tinkiya, an ba wa mutanen nan sun tafiya su sun ɓuya sun rabe abinsu, sun bar 'yan dangwala a gindin akwati suna hamma. To lokaci yayi da ba za mu ƙara yadda a ɗauki haƙƙin al'umma, haƙƙin 'yan dangwale a miƙa wajen mutanen da ba su da amfani, ba sa ƙaunar al'umma, ba sa ƙaunar jam'iyyar. Wannan ita ce shawara ta ƙarshe da muke so mu ba mai girma gwamna, a gaggauta ruguje su, mu kuma za mu fito mu aiki. Talaka za su yarda da umarninmu, za a fito a zaɓi Dr. Nasiru Isuhu Gawuna da Alhaji Murtala Sule Galadima Garo da Honorable Habu Zakar Habu PA a ƙaramar hukumar Tarauni.
To Adamu, da wannan kuma mu tsallaka yankin Kano ta Arewa domin ɗaukar kalaman Nasir Babakato da ya zo yin godiya ga mutanen al'ummar yankin bisa samun damar zaɓen Sanata Barau Jibrin a matsayin sanata a karo na uku da ma ragowar 'yan majalisu da aka zaɓa a wannan yanki.
Muna godiya ga al'ummar Kano ta Arewa inda suka fito suka tabbatar da nasarar jam'iyyar APC daga sama har ƙasa, kuma suka tabbatar da sun zaɓi mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa wanda ya ci zaɓe Ahmadu Ahmad Bola Tinubu Nigeria, kuma suka tabbatar da nasarar mai girma Super Sanata Barau Ibrahim Maliya, suka tabbatar da nasarar gwamnatin tarayyar mu Kunci da Tsanyawa, a hukumar Bichi, a hukumar Bagwai da Shanono, a hukumar Gwarzo da Kabo. Muna godiya ga jagoran Kano ta Arewa gaba ɗaya, musamman mai girma Super Sanata Barau Jibrin Maliya, 'yan dangulolin APC da ciyawomin local government na Kano ta Arewa, da shugabannin jam'iyya na kowace arewa, 'yan akwatuna na kowace arewa, inda suka jajirce suka tabbatar da nasarar APC a jihar Kano da kuma nasarar mai girma Sufa Sanata, sanatan da ya daga dan takarar tsayi, dan takarar da ga muku ba zai iya cin zaɓe a Kano ta Arewa ba. Mai girma Sanata Barau Maliya ba sa'an ba Bici ba ne, karo da goshin jirgi wallahi ba na yaro ba ne. Haka mai girma Sufa Sanata Barau Maliya ranar 11 ga wata na goben Allah yadda muna kira ga 'yan dangwale na kowace arewa, 'yan APC da kowace arewa, a fito a tabbatar da nasarar mai girma da su Gauna ƙarshen jagorancin tana farzan Allah yadda Barau I Jibrin Maliya.
Matashi Nasir Babakata kenan daga jam'iyyar APC yankin Kano ta Arewa.
Wanda ina ga Salisu da wannan makarkare da saƙon sabon zababben sanatan Kano ta Kudu, wato Right Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila na jam'iyyar NNPP.
Magana yake akan batun karɓar ƙaddarar faɗuwa da Sanata Kabiru Ibrahim Gaya mai barin gado yayi, wanda yake cewa ya yarda da kayan da ya sha a hannun shi Abdulrahman Kawu Sumaila. Shin ko yaya kawun ya karɓi wannan saƙo na taya murna da kuma karɓar ƙaddara?
Cewar dila na ji maganarsa ba ruwana da ita, domin mun yi sau uku, kuma duk mutumin kirki ba za a zauna sau uku a yi magana da kai a fita a warware ta ba. Ran da aka gama filing case Sanata Gaya bai kai ni ƙara ba, to na fara yadda, sai in yadda, amma a haka kan ba zan yadda ba.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin dukkanin abokan aiki, musamman ma shi Adam Suleiman da muka kasance tare, sai Ibrahim Isaac dan uwa Rano, Abdullahi Lawan Alhatu da Umma Suleiman. Nasir Salisu Zango shine jagoran shirin, ni Salisu Baffayo nake fatan mu sha hutun ƙarshen mako lafiya.